إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke bibiyan mu ta wannan kafa mai albarka, Salaha Media TV, muna sake jaddada godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki wanda cikin rahamarsa da jin ƙansa da amincewansa ya sake ƙaddara saduwarmu a wannan lokaci don kawo muku ci gaban ƙa'idojin mu'amala da mutane guda 35. A zaman da ya gabata mun tsaya ne akan ƙa'ida na shida, wato yin murmushi a fuskan mutane alkhairi ne. A yau za mu tashi akan ƙa'ida na bakwai, wato faran-faran da abokan gaba yana ba da kariya. Akwai mutanen da tabbas daga ganinsu ka san cewa maƙiyanka ne, abokan gabanka ne, amma daga ganinsu sai ka rinƙa yin yaƙe kana faɗaɗa murmushinka. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi wata rana yana zaune da matarsa Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Sai wani bawan Allah ya yi sallama. Da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tashi zai fita, sai ya ce, ɗan dangi ya taɓe. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bayan ya fita, sun dinga yin taɗi da wannan bawan Allah suna raha. Bayan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya dawo, sai Nana Aisha ta ce da shi, ya manzon Allah, kafin ka fita ga abin da ka faɗa a game da wannan bawan Allah, amma bayan ka fita na ji kuna raha kuna taɗi. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ai yana daga cikin mafi sharrin mutane waɗanda ake jin tsoronsa saboda sharrinsa. Sayyidi Abu Darda yana cewa, mukan yi faran-faran da a fuskar wasu mutane, amma a zuciyarmu muna tsine musu. Za mu tashi a kan ƙa'ida na takwas, wato tuna siffofin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aibanta ɗan adam da shi a Ƙur'ani yana sauƙaƙa damuwa. Allah Maɗaukakin Sarki shi ne ya halicci ɗan adam, ya fi kowa saninsa, shi ya sa ma Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta shi da munanan siffofi a cikin Alƙur'ani. Kaɗan daga cikin siffofin da Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta ɗan adam da su akwai butulci. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Idan ka yi dubi daga wannan aya mai girma, za ga Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa mun bijiro da amana daga sama da kuma ƙasa da kuma duwatsu, sai suka ji tsoron ɗaukar nauyinta, amma ɗan adam sai ya ɗauka, lallai ya kasance daga cikin masu zalunci, mai yawan butulci. Bisa wannan aya mai girma, kada ka yi mamaki duk alkhairin da ka yi wa mutum idan daga baya ya zo ya saka maka da sharri, wannan yana ɗaya daga cikin siffofin ɗan adam. Idan ka tsinci jariri, ka raine shi har ya girma, sannan kuma ka sanya shi a makaranta, bayan ka kammala biya masa kuɗin makaranta ya gama karatu, sai ka yi mishi aure, ka kuma nema masa aikin yi. Kada ka yi mamaki idan wata rana ya zo ya zane ka da bulala ko kuma ya fella maka mari. Wannan yana ɗaya daga cikin siffofin da Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta ɗan adam da shi, wato butulci. Bai cika sakawa da abin da aka yi masa ba. Za ka iya yi wa mutum karan dawa, amma shi wataran idan ya tashi na ice dai maka. Idan kana ganin kai ka yi digirin digirgir a kan wani abu, to wani sakandariya ya yi, amma haka zai rinƙa yin jayayya da kai akan abin da ka san ka fi shi sani. Wannan ɗaya ne daga cikin siffofin da Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta ɗan adam da shi, wato yawan jayayya akan abin da ma bai sani ba. Allah ya halicci ɗan adam da gaggawa.
Saboda haka kada ka yi mamaki duk irin gaggawan da kaga ɗan adam yana yi, wannan Allah ya siffanta shi da shi a cikin Alƙur'ani. Allah yana cewa lallai mun halicci ɗan adam da gaggawa. Za ka iya yi wa mutum alƙawarin ₦100,000 ko kuma 10,000 a ƙarshen wata, amma washegari zai iya zuwa ya buga ma ƙofa, bayan ka fito sai ya ce da kai ka ba shi 2,000, ba zai iya haƙuri har sai ƙarshen wata ya yi ba. Sannan kuma yawancin mutane suna da matsala. Bukhari ya rawaito hadisi daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, mutane kamar raƙuma 100 ne, da wuya a ciki ka samu wanda zai maka daɗin hawa. Idan ka duba wannan hadisin kar ka yi mamaki in ka jarraba mafi yawan mutane ka haɗu da tasgaro a cikinsu. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta ɗan adam da rowa. Allah ya halicci ɗan adam da rowa. A Suratul Ma'arij Allah yana cewa an halicci ɗan adam halu'an, wato wanda zai iya samun kuɗi nasa ya yi rowa, amma idan wani abu ya same shi ya rinƙa yin ruri yana ta kai ƙaran Allah gurin bayinsa, wanda hakan bai kamata ba. Za mu taƙaita a nan, sai idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sake ƙaddara saduwarmu a zama na gaba, za mu tashi a kan ƙa'ida na 9, wato mu'amala da mutane a matsayin da Allah ya ajiye su biyayya ne ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.